ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Al'ummar da ake juya kuɗi kamar yadda ake juya tifar ƙasa, haka Alhaji Alhassan Ɗantata ke juya kuɗi a gidan mai sai masa gyaɗa, sai da asuba su zo su gani, amma ba za a samu kwabo ya ciwon kai ba. Mutane ne mu masu tarbiyya, masu kyawawan halaye, masu zumunta, masu ɗaukan nauyi, masu kara, masu taimako, masu ba da gudunmawa. To duk haka muke. In abu ita so na buƙatar taimako sai ga nan da nan an zo an taimaki mutum, an cece shi. In ba a san shi ba a zaunar da shi, a raine shi, in ba shi lafiya a yi masa magani, in ya warke na ina ne kai a kai shi. Yanzu idan mota ta yi haɗari, idan aka kawo gudunmawa, to ɗaya ɗaya ne wanda za su taimaki wanda ya galabaita, sai wanda za su caje su kwashe abin da yake tare da shi. Gawa in ta mutu, ko da wata halitta za ta fita ko kafa, in aga takalmi mai tsada ne sai an ba an ɗauko waccan kafa, an cire takalmin, an cire wata jiki, an tafi da shi. In mota ta yi haɗari tana ɗauke da kayan dukiyar mutane, yara za su dinga zuwa suna ɗebo kayan, suna hagowa, suna zuwa da shi gidaje, da yara da manya su yi masa wawasu. A ƙasar nan yanzu musulmi haka suke. Lokacin da aka yi yaƙin basasa na Najeriya, da aka yi a ware, muna yara, amma duk unguwarmu ba wani matashi da ya kuskure je ɗauko wani abu da aka bar shi shigar da shi wani gida. Wani ma cewa akwai wanda reza ya ɗauko, aka ce saboda wani reza an kore shi gaba ɗaya daga gidan. Reza ƙwaya ɗaya sai ya fita da ita, ba ka ba an kore shi gaba ɗaya. Al'ummar da ake juya kuɗi kamar yadda ake juya tifar ƙasa, haka Alhaji Alhassan Ɗantata ke juya kuɗi a gidan mai sai masa gyaɗa, sai da asuba su zo su gani, amma ba za a samu kwabo ya ciwon kai ba. Kantin kwarin nan lokacin su Bil Aluwa, su Mamman ɗan Sharfandan, in mutum ya ɗauko dila, in taimakon nauyi zai sauke a cikin kasuwa, ya fasa ya ɗau abin da yake so ya tafi ya da a hankali, ba mai ɗauka masa. Ƙohon bai za a ga ɗan kura ya je irin wannan mai kafa hudun hinja a hinja Pakilas Bank na wajen Audu Lukat ɗin nan wajen MTD, nan za a zubo kuɗi jakar fan 100 irin mai darma ta algarara a cikota. Ɗan kura shi za a yi yarjejeniya da shi, ce kaza za a bani, ko ba ba shi kuɗin ba, ka fi kaso kurmi ka kai. Su tura suna hinji a hinji je, in ta samu matsala kofin bai dukkan fadala suke su ba kuɗin a nan. Sai an gama gyara zo su tura su kai, in suka je ba za su yi runto ba, ba za su yi zankan ba, abinda suka yarjejeniya da wani shi za su faɗa wancan ya ba su kuɗin, ba su ƙara ba. A siyo gero a ɗora mutum a jaki a ce je kan gwaka za ka ce gidan wane kake so, in ya je ba wanda zai kare a ce gidana gidan wane, gidan wancan za a tura, a sauran ƙofar gida zai ajiye. Haka za su dinga kwanciya suna ɗiba, ba wanda ya isa zo ɗauki tafi ɗaya. Wannan fa shine abin da mun muka gada a kansa muke, ya aka yi muka juyi muka zama haka. Sannan ka komo ɓangaren siyasa, Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, wanda ira bangadansa har yau yana da rai, shi ya gaya mu, ya ce Aminu Kano namijin duniya, ya ce ma wallahi ₦3 Malam Aminu Kano ya bari ita na raba gadansa, ₦3. Ya yi ministan lafiya, ya riƙe ministan kuɗi, ya yi ministan communication, ya yi permanent representative to the United Nations da ya wakilci Najeriya a majalisar ɗinkin duniya, amma da ya mutu ₦3 ya bari. Sai wannan riga ta safara da hula ƙwaya uku, sai kuma irin ta rediyon nan ta da wadda ko mutuwa aka yi ba ta mutuwa, mai ta akwatin nan gwangwan tana irin ta kawai ya bari.
Kaga Sardauna, Allah jikan da Tabibu Gwarzo, muna maka ɗaki yake gaya mun, ya ce lokacin yana headmaster a Bichi, Sardauna yarsa tana Bichi, yakan zo gurin ta, ya ce sai ta gurin headmaster su zauna. Ya ce min, "Headmaster, idan ya ce maka ba ni da fan 5 a rayuwata, za ka yadda?" Sai ce, "Ranka ya daɗe, ya ba zan yadda ba." Sai ce, "Kai fa shawara gina." Ya ce, "In ka gana kashe kuɗi na yi buƙatu, to Fesal ne ibani shugaban ƙasar Saudiya, don ya san talaka ne ni, in ya tashi fidda zakka yana bani." Ya ce, "Headmaster, a Najeriya fa akwai musulmi, akwai Kirista, akwai ba ma guje, akwai wanda baya komai ma. Idan na cuce su, na kwasa musu kuɗi, idan kiyama ta tashi, a ƙaddara musulmi zai yafe mun, kana jin mai bautar rana zai yafe mun, ko mai bautar gishiri, ko mai bautar adda? Allah kuma adali ne, sai ya fitar masa da haƙƙinsa. Saboda haka ba zan yi ba. In ka gani wani abu, sai in bani abi iya albashi na kawai shi nake." Haka Sardauna har aka kashe shi ba abin da suka tara. Tafawa Balewa shi ma haka. Da Tabibin da ya sake gaya mun, sun je wani kwas Bauchi, kusa da gonarsa ce, sukan je su gaishe shi. Rannan sai ce, "Kada ne girman kwabo dai, yara suna zuwa su gaishe ni, ban musu komai ba." Sai ya tura wani yaronsa, wai sunansa Malam Tanko, yana tare da firayim minista na Najeriya, amma keke ne da shi tsura. Ya hau ya shiga gare ce, "Ala ku dan dakata, yau ina son zangan ku." Har magariba ta kusa, sannan sai kirawo su, ya kawo fan ɗaya ya su, ya ce, "Kullum kuna za ku gayyace ni, ban taɓa ba ku wani abu ba. Na wura wura ba wani abu ne." Shine tura Malam Tanko ya shiga gari ya nemo mun rancen fan ɗaya. To ku auna wa'annan, to amma ku sani wa'ancan, kun ga Zik PhD ne da shi irin na Ingila ko Amerika. Awolowo senior advocate of Nigeria ne, SAN. Amma wa'annan duk sakan duk kwaleji suka, amma suka fi ƙarfinsu. Saboda me? Ba sa neman mata, ba sa neman maza, ba sa shan giya, ba sa caca, ko ba sa ƙarya. Manufar da ta kai su ita kawai suke. Kuma duk motion ɗin da za su kai, kafin a kai, saboda ƙasar ta kwamacala ce, akan yi yala ibi kamar miliyan 300 sannan su kai, ana kaiwa zai wuce. Shi sa suka fi ƙarfinsu. To ku auna yau ku gani, saboda haka mu san kanmu, da haka muke, shi sa muka fi ƙarfin kowa. Amma yanzu me za a yi? Saboda haka kukan kurciya jawabi ne.